Lubanin zakar. Lubanin zakar kaman wato ƙaro ne, yana nan kaman ƙaro, kuma ana samun shi a shaguna ne na Islamic medicine, wanda yana da matuƙar amfani. Daga cikin amfanin da yake da shi, bincike ya nuna yana da anti-inflammatory properties. Duk wani abun da yake sa kumburi, cututtuka da suka shafi kumburi, cututtuka da suka shafi arthritis, cututtuka da suka shafi ciwon gaɓoɓi, ciwon ƙashi, rheumatisms, duk wannan wato shi lubanin zakar yana kawo sauƙi da waraka dangane da wa'innan cututtuka ɗin. Wannan shi ne fa'idan shi na farko. Abu na biyu, amfanin lubanin zakar shi ne yana ƙarfafawa tare da taimakawa garkuwan jikin ɗan Adam. Duk ɗan Adam yana da immune system, yana da immunity, wato wani garkuwa da yake kare jikinsa da kamuwa da wasu daga cikin cututtuka tare da yaƙan cututtuka in suka shiga jikinsa. To shi wannan lubanin zakar yakan taimaka ma wannan immune ɗin, ya ƙarfafa shi ta yadda zai ƙara samun dama ya riƙa yaƙan cutan da ya shigo jikin ɗan Adam. Sannan yana taimakawa wajen magance cutan cancer. Idan mutum na fama da cutan cancer, idan yana amfani da lubanin zakar, to zai samu waraka. Sai mu zo ɓangare da abun da ya shafi lalata sihiri. Ya ake amfani da lubanin zakar wajen lalata sihiri? Ana yin hayaƙi ne, ma'ana in aka ɗan dandaka shi za a riƙa sa shi cikin garwashi. A lokacin da aka sa lubanin zakar a cikin garwashi, sai a riƙa karanta wannan ayan: "Wa qaddamna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura." Wannan ayan sai kana yi, kana zuba hayaƙin kana karantawa. Alal aƙalla ka yi wata 3 kana yi, saboda hayaƙi ba yana ba da natija da sauri ba ne, amma yana so a riƙa yi kullum ne, aƙalla ka yi sau 3 a rana. Kar ka yi gaggawa, akwai wasu cututtukan da ba su buƙatan ka yi gaggawa nan da nan ka ajiye wannan ka ɗauko wancan maganin, ka ajiye ka ɗauko wannan, a'a, ka yi haƙuri ka yi ta yi, yana da matuƙar tasiri kuma za a yi nasara.